أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق العظيم. السلام عليكم. Mun dawo zamanmu na Ramadan series kamar yadda muka faɗi yau ma alhamdulillah gashi Allah ya dawo da mu. Akwai ɗan uwa da muke tare wanda ya tambaya ya kawo mana topic of great interest, wato topic wanda yake da daɗi matuƙa gare mu, wanda yake da muhimmanci. Shine yake tambaya cewa darussan da Suratul Ahzab take koyarwa. Suratul Ahzab dai madaniya ce kusan dukkanta, perhaps sai ayoyi ‘yan kaɗan a ciki na farkon sura, a inda yake cewa sai kuma na ƙarshen sura. Farkon surar da farko title ɗin sunan Suratul Ahzab shi kansa ya kamata, me yasa aka sa mata Ahzab? Ahzab ismu jam'i ne, mufradin sa hizb. Ulaika hizbullah ala inna hizbullah ulaika hizbu shaytan ala inna hizbu shaytan humul khasirun. To me yasa aka yi ta Ahzab? Saboda a ciki an faɗi yahsibuna al-ahzaba lam yazhabu wa in yati al-ahzabu yawaddu law annahum baduna fil a'rabi yas'aluna an anba'ikum walau kanu fikum ma qatalu illa qalila. Sadaqallahu al-azim. Munafukai sun ɗauka taron dangi, wato shekarar da aka yi wa shekara ta biyar ta hijira, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kafirai sun masa taron dangi a Madina. Qurayshawa suka haɗa kai da sauran ƙaba'il na Larabawa, sun ga Tsafana da suka dai haɗu da gaba ɗaya da Yahudawan Madina, cewa za su zo su rufe Madina, suka Annabi sallallahu alaihi wasallam yaƙi. So da suka kawo shi har yanzu ma, you know, one thing will lead to another, sai ka ta tuna abubuwa cewa a zo a rufe Madina da yaƙi. Ran da suka taso daga from the respective destinations, from their respective places to the same destination, shine Madina. Sun taso daga wuri guda zo Madina manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. A rannan fa Allah za su yaƙa. Daga inda suka kwana zo su kawo Allah yaƙi a Madina. Madina ce wacce ko hijira kai ka koma garin, Allah zai ce ka baro gidanka ka zo gidana. Ana ganewa, wa man yuhajir fi sabilillahi yajid fil ardi muragaman kathiran wa sa'a wa man yakhruj min baitihi muhajiran ila Allah wa rasulihi thumma yudrikul maut. Sai gashi kuma kowa na barin gidansa ya tare gidan Allah, sun suka gidan Allah yaki. Tunda ya ce Madina, duk wanda ya tare Madina ya zo wurin Allah. Allah bayi da mahalli, amma saboda ya nuna muhimmancin Madina ya faɗi haka. So da suka zo sai zama an samu Wato al'umma ta rabu gida biyu, akwai mu'mini, akwai munafikai. Su mu'mini da suka ga Ahzab sun zo, walamma ra'al mu'minuna al-ahzaba, me reaction ɗinsu? Qalu hadha ma wa'adana Allahu wa rasuluhu wa sadaqa Allahu wa rasuluhu wa ma zadahum illa imanan wa taslima. Cewa su ga munafikai da suka Ahzab me suka ce? Walamma sai suka ce mene? Iz yaqulu munafiquna allazina fi qulubihim maradun ma wa'adana Allahu wa rasuluhu illa gurura. Abu ɗaya suka gani, wannan rundunar zo ga sun kai wani rundunar ta kara musu imani, suka ce kai, waɗannan wannan ai shi ne ma abin da Allah da manzon su suka mana alƙawari, ko ya kawo mana yaki gaji ba in ba imani ba. A gaskiya Allah da manzon sun faɗi gaskiya. Wa sadaqa Allahu wa rasuluhu ba wa ma zadahum, ai wa ma zadahum ma ra'aw illa imanan wa taslima, imani da sallama Allah. To kaga wannan ya nuna mene? Ya nuna don duk da haka to shine sura da ta zo farawa sai ta fara da zatin manzon Allah. Akwai haƙoƙi a surar da za a kira mutane su tsoraci Allah. Za ta ƙare da yayan da zaman ta kulla wa ƙulu ƙulla sabila, sai ta fara da me? Ya nabi ta killa. An gane alaƙan farko da ƙarshen sura? Za ta ƙare da mene? Ya ladina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan azima. Sai ta fara da mene? Sai ta fara da ya ayyuhan nabiyyu ittaqillah wala tutil kafirin wal munafiqin. Ta fara da zata Annabi sallallahu alaihi wasallama. Malaman tafsiri kullum irin wannan zance, saboda janabin annabi babban wuri ne. Dama an faɗa an sani ana yi da mabiya ne. Alkhitabu lin-nabi wal muradu bihi ummatuhu. Zance da annabi ake, amma ba da shi ake nufi ba, mu ake nufi mu ji tsoron Allah. Shi kam hadisin Bukhari yana gaya mana ja'a salasatu rahadin ila buyutin nabi sallallahu alaihi wasallam fasalu azwajan nabi sallallahu alaihi wasallam an ba'di salatihi wa siyamihi da sauransu. Falamma ukhbiru ka'annahum taqalluha faqalu wa aina antum min rasulillah faqad ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi wa ma ta'akhkhar amma ana fa wallahi asumu ad-dahra kullahu amma ana aqumu haka dai. Ma'ana mutum uku suka je gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, suna tambayan mata annabi sallallahu alaihi wasallam irin ibadunsa. Suna so su jira ka ana yake kullum da daddare, ya yake ibadunsa da sai suka gaya musu. Sai da Aisha ta sha gaya mana ko babu ne koye ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ɗaura fiye da raka'a 11 ko wata riwaya a faɗi 13. Ta sai da Aisha kan ma 11 ne. Amma ta ce kar ku tambaye ni kyan tsayuwa da tsawon karatu, domin a raka'a ɗaya zai karanta Bakara, ya karanta Nisa'i, ya haɗa da Ali Imran izu 10, har da rabi izu, bai ruku'u ba sallallahu alaihi wasallam. To don haka sai kamar sun raina yawan ibadan, kamar suna ganin ba ta yi yawa sosai da suka tsammata ba. Ka annam taqalluha, sai suka ce ina ku ina manzon Allah da Allah ya gafarta masa komai da komai, wallahi ko wannan ku je hanyar sa, ni dai kan daga na alƙawari wa Allah ba zan ƙara baccin dare ba kwana sallah. Wannan ni ko na alƙawari ba zan ƙara cin tuwo da rana bacci azumi zan yi ta. Wannan ko ni ko na alƙawari. Shikenan suka watse aka su uku ne. Da annabi sallallahu alaihi wasallam aka bashi labari sai mi ya tashi ya hau minbari. Fa wallahi inna a'lamakum billahi Wa atqakum lahu da ana, lakinnani asumu wa afdir wa aqumu wa anamu wa atazawwaju bin nisa, faman raghiba an sunnati falaysa minni. Ba dai takawa ya kai ku wannan abun ba. Wallahi bari in gaya muku wanda ya fi ku sanin Allah. Dan wanda bai san Allah ba bai tsoron sa. Ba ka ji tsoron wanda baka sani ba. Wanda ya san Allah kuma bai isa ya kasa tsoron sa ba. Duk wanda kaga bai tsoron Allah, wallahi bai san shi ba ne. Bai buƙatar nasiha, bai buƙatar wa'azi. Inda ya san Allah, wallahi wajibin sai ji tsoron sa. Shi yasa duk wanda kaga ko suna da'awan ma'arifa ko su ce sun yi usuli ko mai ɗaya suna aikata haram, wallahi ƙarya suka sani. Ƙarya suke, ba san Allah ba. Wanda ya san Allah, ko Allah ya halatta sabo ba zai iya ba. Da Allah zai ce ya halatta sabo daga yau, masanin shi ba zai iya sabon ba. Misali ya ce sabon an yi ba zai hukunta mai yi ba, amma dai sunansa sabo, to ba zai iya ba. Ba na ce masumai ba ne arifai, ba masumai ba ne, amma dai ganganci a sabo ba su isa ba. Sai dai abin da yake na bashariya kuskure ba yadda suka yi. To wannan kenan. Sai ya tabbata, sai ya ce to wallahi ba wanda ya kai ni sanin Allah a cikin ku, ba wanda ya kai ni tsoronsa. Amma ni ku je da rayuwata take. Ina sallan dare, ina bacci wani lokaci na dare, ina azumin nafila wataran wataran in sha ruwa. Sannan kuma ina da iyalai na na aure, ina zama da su. Duk wanda ya bar sunna ta to ba nawa ba ne. Sai wancan suka haƙura. Kaga ittaqillah a nan alkhitabu linnabi kenan, wal muradu bi ummatuhu. Wala tudil kafirina wal munafiqin. Me yasa ta fara da haka? Saboda za a faɗi kafirai a ciki, al-ahzab, a cikin su nau'i nau'i, akwai mushrikai, akwai Yahudawa. Za a faɗi munafukai a surar, wanda idza qulu munafiquna wallazina fi qulubihim maradun ma wa'ada Allahu wa rasuluhu illa ghurura. To wannan faɗan da za a yi sai ya zama ana jigo, sai ya zama shi yasa ake kore haɗa kai da su ko yaya biye musu. Misali mutum ya compromising values saboda ya pleasing ɗinsu, ya compromising core values saboda ya pleasing ɗinsu, ko kuma kwata-kwata ma bai da values, bai da sauransu. To shi ne wala tu'il kafirina wal munafiqina inna Allaha kana aliman hakima. To shi ne. To in aka ce kar ka bi, akwai inda ake so ka bi. Da aka ce wala tuɗi, to wata bi. Ana gane alaka? Wala tuɗi munafiqin, to ina zan bi? Wata bi ma yuha ilayka min rabbik inna Allaha kana bima ta'maluna khabira. Wato nan cikin balaga na Alqur'ani, in ya ce kar ka bi, to zai gwada ma inda zaka bi. To ya zama tawakkal ala Allah. Za mu takaita insha Allah. Wato aka umarci shi kuma da dogaro ga Allah dan me? Saboda munafukan nan za su haɗa kai da kafirai, Yahuda su haɗa kai da kafirai, munafukai kuma ta ciki za su yi disappointing Annabi sallallahu alaihi wasallama. Gashi suna son musulmi amma su yadda a je yaƙi, su yi ta karya mu karyar da musulmi da wannan yaƙin na Ahzab. To ya zai da wannan yanayi? Wa tawakkal ala Allah. Yadda kasancewa Suratul Ahzab wani jirgi ne da ya taso, Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya sauka, Annabi sallallahu alaihi wasallama akan zatin sa ya fara karatu. Wannan kaman Allah na equipping ma'aiki ne alaihi salatu for him to face the challenges wanda za a karanta a cikin sura. Da farko ittaqillah, ba wanda ya kai tsoron Allah. Saboda wa in tasbiru wa tattaqu la yadirkum kaiduhum shay'a. In dai kuka haƙuri kuka ji tsoron Allah, wallahi kaidun su ba zai cuce ku ɗauki komai ba. To da farko tun da yaƙi za a yi a surar, wato makamin farko da Annabi zai riƙe, rigan silke na farko shine takawa.
Tunda yaƙi za a yi alaza ko zaman lafiya ne? Yaƙi ne ko? Yawwa, an gane ko? Kuma yana cin asbab na fashal a yaƙi shine mutum ya biya wa kafiran ko ya biya wa munafukai. Ana ganewa? Zai zama in ya biya musu yaƙi biyayya wa Allah, to tabbas sabo. Waɗansu malamai lokacin zamanin sahabbai har asuwaki gani suke in wani bai ba wajen yaƙi yana ja yaƙi ya kare shi, tunda an ci a riƙe. Misali, kiyayewa matuƙa wajen sabon nasu yaƙi zaƙi na lakana alaƙi wa tawakkal ala Allah, yaƙi na buƙatar tawakkali, yaƙin Ahzab. Sannan ma jalla rajul min qalbayni fi jawfihi ma jalla lakum la tuzahiruna min ummatikum. Akwai wani kafiri da ya da'awan cewa shi yana da zuciya biyu, shi ne Allah ke bashi amsa. Mu taɓa halitta idan ka ce wannan motan inji biyu gare ta, farko na tambaye ka wani kamfani, sai ka ce Mercedes Benz, kamfanin Peugeot, ko kamfanin kowane kamfani, Toyota, any Honda, kowane automobile company. To sai mu koma kamfanin mu tambaye su, wai da gaske mota model kaza na rana kaza kun yi ta da inji biyu? Sai ka ce ai mu ba mu ma taɓa ma yin wata mota mai inji biyu ba. An gane? To da sun faɗi ba su taɓa yin mota mai inji biyu ba fa shikenan. Ana gane wannan ko? Zai zama kenan wato to tunda Allah shi halicci mutum wani da wani da zuciya biyu, sai a koma manufacturing company misali su faɗa daga sai sun taɓa ƙera mai inji biyu. Haka ne? To Allah shi ya ƙira nan, ya ce ni ko dai kam ni ban taɓa yi ba, subhanahu wata'ala, ban taɓa yi ba. Da haka yana nuna mene? Yana nuna ashe wa tawakkal ala Allah ma ja'ala min qabli fi jawfi wa ma ja'ala azwajakum allati tuzahiruna minhunna ummahatikum. Ana ji? To wannan kuma hukumin zihar za a faɗi. Zihar wani abu ne wanda Laraba suka saba da shi a jahiliya, ya mutu ya fishi da matarsa, anti alayya ka zahiri ummi, na mai da ke haramu akai na kaman bayan uwana. Bai saki da yadda yake aure, sai ga bai riƙe ta riƙon aure ba. To sai ya zama wannan ɗin cutarwa ne, ka san musulunci ba zai bari ba. Amma shi Annabi sallallahu alaihi wasallam duk yadda yanayi ya cutar baya shishigi wa Allah sallallahu alaihi wasallam. Ga dai abu na cutuwa amma sai ce ni dai Allah bai ce mun komai akai ba, sai a jira sai wayi ya zo. Da haka da Khawlatu ta kai ƙara Madina ne, da mun ce kusuran madaniya ce in banda ayoyi an kaɗan haka. Ya gane? A madaniya ce. In madaniya ce kuwa, Khawlatu binta Hakimin ta kawo ƙarar mijinta, ya zo Allah mijina sai da ya bari na tsufa. Kwazon sai ya ce wai ya mun zihari. Lokacin fafatawa ya samu aure na. Dan da zo sai da Aisha ne take nan lokacin, sai ta ce tana so ta gana da manzala sirri. Aka ba su ya zo Allah na kawo ƙarar mijina, me muke ce ya mun zihari? Akan me? Ta ce oho, wani ɓata masa rai. Wato bayan lokacin da ƙuruciyata da kuma bai mun bai sake ni na ji na aure sai yanzu ya ce. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce to ni Allah bai ce mun komai akai ba. Ta da ya sa wai ina kawo ƙaran shi wajen Allah, Allah ya mun maganin shi. Ce ni da Allah bai ce mun komai ba tukunna. To hakan ne Qur'ani hatta daga hatta jayayyar da ta yi da Annabi sai da ya rawaito. Qad sami Allahu qawlan lati khawlatun kenan.
Allati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah, wallahi ina daga kuka na zuwa ga Allah. Wallahu yasma'u tahawurakuma, bi ma'ana muhawaраtakuma, inna Allah sami'un basir. Hakika Allah ya ji wannan faɗan wannan mata ta ce ita wallahi tana daga kukanta, Allah ya ji. Sai da Aisha ta ce, oh, ga mu daga ƙofar ɗaki waje ba mu ji ba, amma Allah daga sammai har ƙasai, daga ko'ina duk ya ji, subhanahu wata'ala. To kaga wannan kenan. Ina ganin da yake karatun sura tana da tsawo, malam Awal, watakila za mu haƙura, muna da kwanaki, mun samu dama gobe mu ƙara exploring suran, mu ɗibi darussa da sauran karatuttuka. In akwai tambaya ɗaya ko biyu sai mu amsa kan mu tashi. Wanda bai da akwai tambaya ne? Na alƙali.
Akan kula tambayar da za mu yi a cikin abin da muka samu, Allah ya saka muku da alkhairi.
Na.
Dangane da magana da akan ce an yi magana da Annabi sallallahu alaihi wasallama, ba ana nufin al'umma. To a nan wani hikima ne ke bayan a yi magana da Annabi sallallahu alaihi wasallama amma al'umma sa ake?
Saboda duk inda makamin da aka yi magana da shi aka an san ya wuce makamin, ba makaminsa ba ne. In ya ce fa in fa'alta fa innaka idzal lamina zalimina. Annabi zalunci ba sifansa ba ne, masumi ne min al-kaba'ir was sagair. Ana ganewa duk inda ya faɗi sifar da annabi ya wuce ta, to al'umma ma ta san ba da shi yake ba. Saboda shi ya zo ne ma don ya hana wannan sifar, ba ko zai aikata ba. Shi ba annabi ba jure yake kada ya sabo ba, mu ne muke daddaurewa. Shi yadda ba za ka ga wuta a hure ka shiga ba, shi ma ba zai iya sabo ba. Ka ga wuta tana ci balbal ka je ka shiga, haka annabi yake da sabo. Yadda mala'ika yadda yake kallon sabo ba ta ba shi sha'awa, kyamanta yake haka jikinsa da komai, to haka annabawa suke. Hatta waliyai jujjuriya suke, kowa juriya yake har jikin ya saba. Jikin Allah ya karɓi gaɓoɓin, kuntu sama wanda zai sama bi wa basara wallazi yusir bi wa zuwa ƙarshe. Amma banda annabi, shi ba yunƙurawa yake ba. Da aka bin da aka ce wani ne aka kafa inda asaitu rabbi azabu yawmin azim, to an ce ya gaya mana ne mu mu ji tsoron Allah, kar mu saba Allah. Shi sabo ba sifansa ba ne. Ai mala'ikun da aka ce la ya sunan Allah ma amarhum ba su kai shi ba, wa yaf'aluna ma yamaru. To ya za a ce na ƙasa da shi? Ai da za mu shiga suran sosai zaka ji daɗi, za mu zo wani waje wanda yake kama da wannan. In ya ce wata sha wallahu aqwan taksha, da ba sai zo kuma zai ce allazina balighu risatila wa yakhshawna la yakhshawna ahadan illa Allah. To ya za a yi liman? Ashe kaga wata shan nasa can dole ka masa tawi, ba tsoro ake nufi ba, kana jin kunyan mutane, ba magana tsoro ba. Ma mun sama an ce wa yakshawna wa la yakshawna ahadan illa Allah, kaga shi ya zama balle kenan. To za mu zo wurin daga baya insha Allah. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح وكاتب الحمد لله. السلام عليكم. ما شاء الله.